Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Gwamnatin Najeriya ta bayyana shirin samar da kurkuku na zamani guda shida a yankunan ƙasar daban-daban. An gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Kano a yau, sai dai babu isassun mutane a yayin da ake kada ƙuri'a. Aƙalla sojoji biyar ne suka mutu yayin da wasu suka jikkata a sanadin fashewar wani bam na ƙarƙashin ƙasa a jihar Borno. A jiya an samu mutane mafiya yawa da suka kamu da cutar corona a Najeriya. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin jin cikakkun labaran. A yau Asabar 3 ga watan Jumada Thani shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Janairu shekara ta 2020 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta gina katafaren gidan gyaran hali na zamani, wato kurkuku, a yankuna shida na ƙasar. Ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola shi ne ya bayyana hakan a yayin da ya ziyarci aikin da ake gudanarwa a gidan gyaran hali a jihar Kano. Ya ce tsari ne da shugaban ƙasa Buhari ya ƙudiri aniyar yi don ganin an gyara tsarin gidan gyaran hali a sassan ƙasar. A yayin da yake jawabi, shugaban hukumar gidajen gyaran hali a Najeriya Ahmad Jafaru ya ce gidan gyaran halin da ake ginawa a jihar Kano, wato sababbin gidajen gyaran halin da za a gina, zai ɗauki wato ɗakunan kwana, makarantu, wuraren koyon sana'o'i, sai wuraren ibada da sauransu. Ana gudanar da aikin ginin sabon gidan gyaran hali na zamani a jihar Kano wanda ke unguwar Janguza a garin Kano. Akalla mutane 32 ne suka mutu a sakamakon hatsarin mota da ya rutsa da su a jihohin Edo da Kogi. Lamarin ya faru ne a tsakanin ranakun Alhamis da Juma'a. Mutanen da suka mutu guda 11 daga ciki ƙananan yara ne. Kwamandan hukumar kiyaye afkuwar haɗura na yankin na Kogi, Solomon Akure, ya tabbatar da faruwar lamarin. Shi ma nasa ɓangaren, kwamandan hukumar kiyaye afkuwar haɗura mai lura da yankin Kogi, Henry Bemensiya, ya tabbatar da afkuwar lamarin, wanda ya ce gudun wuce da sa'a da ganganci shi ya haifar da lamarin. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Kogi ya tabbatar da faruwar lamarin, kuma ya ce waɗanda suka mutu wasu sun fito daga jihar Adamawa, kuma tuni aka kai gawarsu kamar yadda iyalansu suka buƙata. A mafi yawan lokuta dai gudun wuce sa'a ke haifar da asarar rayuka a manyan tituna, la'akari da yadda ake samun rahoto daga hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa. A yau Asabar ake gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli a jihar Kano. Kamar yadda muka kawo muku a labaranmu na baya cewar hukumar zaɓe ta jihar Kano KANSIEC ta shirya gudanar da zaɓen a yau. Mujallar Matashiya ta zagaya wasu wuraren da aka gudanar da zaɓen a yau. Sai dai mun gano cewar ba a fara gudanar da kaɗa ƙuri'a da wuri ba sakamakon rashin kawo kayan aikin da wuri. A wasu mazaɓin da muka ziyarta, ciki har da mazaɓar Gama, wadda ta yi suna a zaɓen da aka gudanar na gwamna a shekara ta 2019. Yankin Gama dai wanda ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Nasarawa, wato mun tarar wurin babu mutane sosai a yayin da muka ziyarci wajen da misalin ƙarfe 1 da mintuna 25 na rana, kuma sai ƙarfe 1 da mintuna 43 aka kawo takardar kaɗa ƙuri'a a mazaɓar Kwanar 'Yan Daru da ke ƙarƙashin Gama. Mun tattauna da wasu daga cikin waɗanda suka je don kaɗa ƙuri'arsu, sai dai wasu sun bayyana mana saɓanin abin da muka gani da idonmu.
To kuma wurin zaɓen nan na samu kamar awa yanzu da ina da kimanin awa 7 a gurin nan. An ce kuma mu fito da wuri, sai na ga mun fito da wuri, mata da iyaye da tsofaffi da matasan duk dai ga su jugum jugum. Abubuwa dai ga suna tafiya daidai yadda muke buƙata. To amma sai aka samu matsala ta guri ɗaya ta rashin zuwa da wuri. To amma tunda mun karɓi uzuri.
Sunana Aisha Musa daga mazaɓar Kwana 'Yan Daru. Na fito zaɓe ni tun ƙarfe 6 na safe. An tantance ni kimanin ƙarfe 9:30. Eh, gaskiya komai ya zo da wuri-wuri.
Misalin ƙarfe 10 da 'yan mintuna kayan aiki suka zo mana.
Ni na zo nan gurin kamar ƙarfe 7 daidai ina nan gurin. Na yi zaɓe wajen ƙarfe 1:30, ga mutane nan sun cika, kowa yana dangwala ƙuri'a a cikin kwanciyar hankali. Duba dai ka ga mutane a layi ɗaya bayan ɗaya, muna yi cikin nutsuwa.
Sunana 'yar Baba da Ugama. Ni tun 5:30 na asuba nake a nan gurin. Kuma an tantance mu misalin ƙarfe 9:30 na safe.
Zaɓe ana shi yadda ya kamata, salin alin, Allah ne ba mai rabo sa a wannan shi.
Tun ƙarfe 6 mun fito, ba a fara yin tantancewa ba ma, balle ma a zo yin zaɓe ma. Yanzu ga shahu wajen ƙarfe 2 ma ba ma a fara kaɗa ƙuri'a ba. Magana ta domin Allah a yi ta gaskiya, a yi ta. Ubangiji mu muna roƙo Allah ya ba mu canji na gari.
Kamar yadda ake gudanar da zaɓen a dukkanin ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano, ba mu samu rahoton hargitsi a waɗansu wuraren ba har zuwa lokacin da muke kammala muku wannan rahoto. Haka kuma ba a bi dukkanin matakan kariya daga kamuwa da cutar corona ba ta hanyar saka takunkumi, bayar da tazara da kuma amfanin man kashe ƙwayoyin cutuka. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kallon ba 08096399266. Haka zalika kuna da damar bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
To barkanmu da dawowa. Aƙalla sojoji 5 ne suka mutu yayin da sama da 10 suka jikkata a sakamakon wani bam da ya tashi a wani yanki na Chibok da ke jihar Borno. Rahotanni sun nuna cewa bam ɗin wanda aka binne a ƙarƙashin ƙasa ne kuma ya tashi a yayin da sojojin suke gudanar da sintiri. Al'amarin ya faru ne a safiyar ranar Alhamis ɗin da ta gabata a ƙauyen Yahi da ke ƙaramar hukumar Chibok na jihar Borno. Babban jami'in sa kai a yankin Yohana Bitrus ya bayyana mana cewar motocin sojojin sun lalace, ciki har da ta babban kwamandan sojin da ke lura da runduna ta 117 wanda tuni ya mutu. Al'amarin hare-hare dai na ci gaba da faruwa a sassa daban-daban na Najeriya a daidai lokacin da ake fuskantar rikicin mayaƙan Boko Haram a gabashin ƙasar. A wasu yankunan arewacin ƙasar kuwa ana fama da rikicin masu garkuwa da mutane, 'yan fashi da sauran rikicin 'yan bindiga. Cibiyar daƙile yaɗuwar cutuka a Najeriya NCDC ta ce an samu sabbin masu ɗauke da cutar corona 1,867 a jiya Juma'a. Wannan shine karo na farko da aka samu mutane mafi yawa a rana guda, kamar yadda cibiyar ke fitar da rahoto a kowace rana. Ƙarin mutanen dai ya sa adadin waɗanda suka taɓa kamuwa da cutar ya kai 707,345, kuma mutane 84,535 sun warke daga cikinsu, yayin da cutar ta hallaka mutane 1,413. Jerin jihohin da aka samu masu ɗauke da cutar akwai jihar Jigawa, Zamfara, Borno, Ekiti, Taraba, Bayelsa, sai jihar Edo. Sauran su ne Gombe, Niger, Benue, Delta, Rivers, Nasarawa da kuma Osun. A Ogun ma an samu, sai Sokoto da kuma jihar Kano. Sannan an samu masu ɗauke da cutar a jihohin Ondo, Enugu, Oyo, Kaduna, Filato da babban birnin tarayya Abuja, sai kuma jihar Legas wadda ke da kaso mafi yawa na mutane 713. Zababben shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya tabbatar da aniyarsa na ganin an gudanar da rigakafin cutar corona ga 'yan ƙasar. A yayin da ake ci gaba da samun masu cutar faɗin ƙasar Amurka, shugaban ya bayyana cewar za a gudanar da rigakafin ga dukkanin 'yan ƙasar Amurka baki ɗaya.
Ya ce batun rigakafin cutar shine abu na farko da zai saka a gaba, musamman na ganin cewar an gudanar da rigakafin ga mutanen da suka haura shekaru 60 a duniya. Sannan za su yi aiki da gwamnatocin jihohin ƙasar don ganin an ƙara buɗe wuraren rigakafin cutar ga 'yan ƙasar. Rigakafin da za a yi, wato rigakafin da za a yi dai kyauta ne, kuma ya ce yana da kyakkyawan zaton zai samu goyon baya daga 'yan ƙasar baki ɗaya. Kuma ya roƙi 'yan ƙasar da su kasance masu bin dokokin kariya daga kamuwa da cutar, musamman saka takunkumin baki wanda ke hana shigar ƙwayoyin cutuka don illata bil'adama. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barka da zuwa Nana Farms Nigeria Limited, gidan gonan da yake renon kaji masu ƙwai. Ku biyo ni don ku gane wa idonku. Katafaren gidan gonan Nana Farms Nigeria Limited, muna renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji ko kuma waɗanda renon yake bawa wahala. Muna siyar da kaji 'yan makonni 14, 15 da 16.
Kuma ku sani ba ma zulaƙen kwanakin renon kajinmu.
Da zarar kun siya, ba daɗewa za su fara yi muku ƙwai a kullum ba tare da kun sha wahala ba. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu tare da yalwataccen abinci mai rai da lafiya. Sannan muna da ƙwararrun likitoci masu kula da kajinmu akai-akai. Baya ga haka, akwai katafaren gidan gona da muka ware muku don rainon kajinku ko da sun kai 200,000. Muna da gona musamman da muke samar da ƙwai ga waɗanda suke buƙatar sari.
Za ku iya samun mu a garin Sarauniya, hanyar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a Kanon Dabo.
Domin ƙarin bayani, za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 08034082006. Domin siyan ƙwai, za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 07068228662.
Katafaren gidan gonar Nana Farms Nigeria Limited.
Ba mu da na biyu a faɗin Afirka.